الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, assalamu alaikum. Wato muna nan a cikin babi na zakka. Ita zakka wato wani taimako ne amma na tilas. Zakka wani nau'i ne na koya wa ɗan adam kyauta, saboda shi abin kirki a wajen ɗan adam muddin bai samu mai koya masa ba, to zai yi wahala ya yi shi. Abin da ya sa malamai suna cewa muƙallidi imaninsa ɓatacce ne. Me yasa? Saboda shi muƙallidi bai san daidai ba ko ba daidai ba, an gaya masa dai ya riƙe. To saboda haka aikin kirki idan mutum baya da wanda zai koya masa, to wata rana sai kaga ya bashi ko ya ɓata shi. To wannan shi ne yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiga cikin koya wa ɗan adam kyauta, ya shiga cikin koya wa ɗan adam taimakawa waninsa, saboda ya ƙulla zumunta ta zamantakewa tsakaninsa da waninsa. Babu illa a tare da ɗan adam irin ya rinka ɗaukar shi kaɗai ne mutum. Illar da tafi wannan girma a tare da ɗan adam, ya zama alaƙarsa da Allah ta yanke, ko kuma tana irin network yana ɗaukewa. Idan alaƙa tsakanin bawa da Allah network yana ɗaukewa, to wannan ita ce babban matsala. Wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake ishara a kansa, yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu la takunu kal ladhina nasullaha fa ansahum anfusahum. Shine azabarsa. Wannan ga zunubi nan ga azabarsa. La takunu kal ladhina nasullaha, me azabarsa Allah? Fa ansahum anfusahum. Zakka na yi mana bayani a farkon baban nan, ban sani ba Abdulkadir ko kana nan, na ce shi ɗan adam alaƙarsa da kuɗi ba ƙanƙanuwa ba ce. Duk inda ka ji Allah ya ce a yi kyauta ko a ciyar, sai ce allazina amanu, allazina amanu, allazina amanu. Amma fa kada mu manta cewa yana daga cikin halayen da Allah ya halicci ɗan adam, yani tabi'atan. Na faɗi halayen abubuwan da Allah ya halicci ɗan adam a kansu, kyauta tana cikin, ruwa tana ciki. Amma kamar yadda na faɗa, abin da ya sa Allah ya shigo, saboda yana son a yi abin da sunansa, a yi abin ya yi amfani a nan, ya yi amfani a can. Wannan shi yasa Allah ya raba wannan kyautar kaso-kaso. Ita zakka kyauta ce ta dole, amma amfanin nata ga ‘yan uwanka, abokanan zamanka zai tabbata. Allah bai da buƙata. Dan kyauta, zakka ta sha bamban da sadaka, ta sha bamban da tallafi, ta sha bamban da agaji, ta sha bamban da, ta sha bamban da, ta sha bamban da. To Ba na so sai na tisar da abin da na faɗa, amma yana da kyau ka fahimci alaƙar ɗan adam da kuɗi. Na faɗa ran nan nake cewa kamar hira mutane suke yi, Allah ya shigo ciki cewa ɗan adam a bashi da kuɗinsa don baya nema don wani sai kansa, saboda ba dan ɗansa yake neman kuɗi ba, ba dan matarsa yake neman kuɗi ba, ba dan ƴan uwansa yake neman kuɗi ba, ba dan iyayensa yake neman kuɗi ba, dan wa? Dan kansa. Saboda haka ake cewa kuɗi ba sa jin muryar kowa sai mai su. Ubangiji ya ce, a hadda mu? Aka ce, a to Ubangiji sai kila ku da yake ku ke ku ne masu komai, amma dai su yadda muka lura da ɗan adam da kuɗi, to Ubangiji sai dai ku jarraba ku gani. Ya ce to bara mu gani. Kai mai kuɗi ya ce tsarki ya tabbata gare ku. Ce group ɗin suwana ka ba su kaza, suwana ma a ba su kaza, suwana ma a ba su kaza, ba dangin iya ba na baba. Ita ce zakka. Ka ba wani kaza, ka ba wani kaza, ba dangin iya ba na baba. Sai mutum ya ce to wallahi ba dan kai ba Allah ba zan bayar ba. Haka kawai ba abin da aka yi ma in ɗauki kuɗi na in bayar, to ni dai wallahi dan kace ne. To amma duk da hakan kowa ke yi? To kaga waccan magana ta tabbata. To na faɗi wata nukuda muhimmiya Malam Abdulkadir. Na ce irin yadda ɗan adam yake son kansa kuma baya neman kuɗi don waninsa, ba don wani tsari da hikima ta Allah ba, to da duniya sai ta tsaya cik. Me yasa? Saboda akwai wanda idan ya zo ya yi calculation ya ga cewa ya samu kuɗi kaza, ya yi shekara kaza, to yanzu idan ya mutu kuɗinsa wa za a baiwa? Ai gara ma ya tsaya ya daina neman kuɗin tunda ba zai iya cin yawa ba, albishi ya ci ko da na almubazzaranci ne ya cinye kayansa. Ubangiji ya ce a a a a, kada a yi haka, kada a yi haka. To ya za a Ubangiji ya ce a a a ci gaba da nema. To ai ni abin da yake tunani in na mutu fa kuɗi na na sha wahala na tara. Ya ce to kaga dai matanka za a ɗan san musu. Ya ce eh, wance da wance da wance, to da yake a ɗan san musu na yadda. To babanka da iyayenka, ya ce eh, baba da baba, eh, a ɗan san musu ba laifi. Wannan fa duk sai bayan ya mutu. To abin da ya rage ƴaƴanka maza da mata za a kasa musu. Ja Ubangiji ya yarda da wannan shirin. Sai Allah ya ce to a ci gaba da nema har ƙarshen rayuwa. Wannan shi yasa kaga ɗan adam yake ta nema har sai ransa ya fita daga jikinsa. Ni a nan abin da nake cewa, kamar yadda ɗazun na faɗa a cikin huɗuba, a gaskiya mu yi wa kanmu faɗa. ‘Ya'yan masu kuɗi su tashi su bi hanyar neman kuɗi su nema. Malam Abdulkadir, ‘ya'yan malamai su tashi su bi hanyar neman karatu su yi karatu. ‘Ya'yan sarakai su bi hanyar da ake samun sarauta. To yanzu idan ba su bi hanyar ba, aka baka sarauta ba ka yi bauta ba ka san yadda take ba, ba ragada za ka dinga yi mutane ba? To saboda haka magana akan zakka magana ce da take da kima ƙwarai da gaske. To za ka ga an shigo da kyaututtuka a ciki waɗanda suke ba na zakka ba, dole sai ana bayani bambanci tsakaninsu da ita. Fadlu sadaqati ash-shahihi sahihi. Ba wannan babin zai bayani akan fadalar sadaka ga mai son abu kuma yana da lafiya. Ban sani ba ko wannan kalmar ta fito. Na fi son ma'anar babe ta fito kafin a shiga karatunsa. Abin da ake so a sanar da mu a nan, sadakar da tafi kowace ita ce mutumin da bai da kuɗi da yawa sai ‘yan kaɗan. Akwai wanda ya kai shi son su ƙaru? Babu. Kuma yana da lafiya ba bai da lafiya ba.
Ai kaga mara lafiya shi yake ganin ya fi kusa da lahira. To da lafiyarsa kuma bai da abin sai ɗan kaɗan, to a ci ɗan ƙulguta ya samma wani, to da shi ake. Kamar misali a ce kana da naira ka 200, kai ka tabbatar da kafi wani, to ka cire ficika ko naira 1 ko 2 ka ba wani. Magana ta fito aiko? To kaga wannan ba ana magana ba ne akan fa zakka, ana magana ne akan sadaka. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'ti ahadakumul maut, ku ciyar daga abin da muka azurta ku da shi kafin mutuwa ta zai kewa ɗayan ku. Kaga kenan idan mutuwa ta zo, in mutum ya ba da abu kenan ba lada. In mutuwa ta zo mutum ya ba da abu cikin magagin mutuwa ba lada. Maganar ta fito? Magana ta biyu a cikin wannan aya shine kamar yadda na faɗa ɗazun, ba wai kullum aka ce a ba da sadaka ko a ciyar sai a rinka turawa masu dukiya da yawa ba. A'a, Allah ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Kana da yar naira ka 5, wani mutum ya zo yana ta dan Allah jama'a ku taimake ni, daure ɗauki ficika ka bashi. Da fa irin wannan maganar ake yi. Rashin fahimtar wannan shi yasa kake ganin kyauta a tsakaninmu take da wahala. Da an yi magana ciyarwa sai a tura wa manyan masu kuɗi. To wannan kuskure ne. Magana ta ƙarshe akan wannan ayar, akwai Sheikh Mutawalli Sha'arawi yana fassara suratul Baqara shan alif lam mim har zuwa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Yace to wannan fa a lura, Allah a nan ba maganar kuɗi kawai yake ba. Wa mimma razaqnahum, tambaya nake, mutumin da yake da ilimi shi ya ba kan shi? To kaga Allah ne ya bashi ko? To ya shiga cikin wa mimma razaqnahum. Saboda haka kaga wajibin mai karatu ne ya rinka me gutsura wa mutane, ya rinka karantarwa, ya rinka bayani, ya rinka nasiha, yana cikin wa mimma razaqnahum. Tambaya ta biyu, mutumin da yake da ƙarfin tuwo shi ya ba kanshi? To in akwai wajen da Allah yake son a yi masa aiki da ƙarfin tuwo, to sai ka yi, wa mimma razaqnahum ya shiga ciki. Ko mutumin da yake da wata basira ko hikima, duk ta shiga cikin wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kada a ɗauka sai dukiya kawai, a'a. Da kuma faɗar Allah Tabaraka wa ta'ala da yake cewa ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi. Ya ku wanda ku ba da gaskiya da Allah da ranar tashin kiyama, ku ciyar daga abin da muka azartar da ku kafin rana ta zo wacce babu ciniki. A nan duniya ne ake ciniki, amma kada mu manta da cewa kullum ina tunatar da mu cewa ɗan adam ɗan kasuwa ne. Ɗan adam ɗan kasuwa ne. Duk inda baya samun fa'ida ba zai ne ba, ba zai je ba. Kada ka ɗauka kasuwancin nan wai sai kana da wata haja kawai ka kai ka, to shi mai hajar idan baya samun riba yana tafiyar da harkar gidansa zai dinga abin nan? Wannan shine ma'anar cinikin. Imam al-Busiri me yake cewa fa ya khasarata nafsin fi tijaratiha lam tashtari ad-din fi dunya wa lam tasmi. Kuma abin da yake tabbatar mana da wannan, Allah ya ce man ja'a bil hasanati fame falahu ashru amsalha. Kaga kasuwanci ya fito, ɗaya ai ma 10, kai ba neman fa'ida kake ba, ka gani. To saboda haka kafin rana ta zo wacce babu ciniki na hissu ko na ma'ana, to idan mutum ya mutu zai iya yin sallah, zai iya yin azumi, zai iya karatun Qur'ani? In ma ka ji mutum yana, mutum zai iya sallah amma ba ta kasuwanci bace da Allah, yawwa ta isa ce.
Shi ya isa, Allah ya isa. Yawwa, magana ta fito? Shi ya isa, Allah ya isa. Allah ya isa a yi mai sallah har a cikin kabari. Shi ko matsayinsa ya kai a wajen Allah ya ba shi dama ya sallah a kabari. Akwai wanda suke karatun Alkur'ani a cikin kabari, amma ba na wajibi ba ne, na isa ne. Sun isa, Allah ya isa. To ba da wannan ake magana ba. Ana magana ne da wanda yake na nan duniya. Idan aka ce rai ya ƙare, to kasuwanci wancan da wannan duk sun ƙare. To sai a ciyar kafin ran nan. Malam Abdulkadir, kamar za ka yi magana. Aha. حدثنا موسى بن إسماعيل، حدثنا عبد الواحد، حدثنا عمار بن القعقاع، حدثنا أبو زرعة، حدثنا أبو هريرة رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، أي الصدقة أعظم أجرا؟ قال: أن تصدق وأنت شحيح، وأنت صحيح شحيح، تخشى الفقر وتأمل الغنى، ولا تمهل حتى إذا بلغت الحلقوم، حتى إذا بلغت الحلقوم قلت لفلان كذا ولفلان كذا وقد كان لفلان. حدثنا موسى، موسى ya zantar da mu ɗan Ismail, حدث عبد الواحد ya zantar da mu, عبد الأحد ya zantar da mu, Ammar ɗan Qa'qa ya zantar da mu, ya ce Abu Zur'a, Abu Zur'a ya zantar da mu, shi kuma Abu Huraira ya zantar da su. Yace ja'a rajulun, wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai ya ce, ya Rasulullah, ya manzo Allah, ayyu sadaqati a'zamu ajran, wace sadaka ce ta fi lada? Kaga nan ba a maganar zakka, ba zakka ake magana ba. Sadaka dai wannan ta mutum ya zo ya ce allazi wahidin, ko kuma dai ta kowane nau'i na mai neman taimako. Manzo Allah a wani hadisi yana cewa utus sa'ila wa in ja'akum ala farsin, wanda ya zo ya tsaga billansa ya roƙa, ko da akan bambulasta ya zo ku bashi. Kaka ce yanzu wannan zan ƙara barna dawaki, na ruwanka, ba buƙata yake da ita, bashi. Wa in ja ala farsin, ko da akan bambulasta ya zo. To kaga wannan ana maganar sadaka ce ba zakka ba. To wace sadaka ce ta kowace lada? Ƙala, sai manzo Allah ya ce an tasaddaqa, ka ba da sadaka, wa anta sahihun, kana da lafiya. Ka san mai lafiya shi ke jin daɗin rayuwa. Shahihun, kana rowar abin da kake da shi, kana maku-maku, kana kaffa kaffa da abin da kake da shi kada ya ƙare. Takshal faqar, kana gudun kada ya ƙare. Yawwa. Wata amulul gina, kana sa ran abin nan ina ma dai zai ninku kaza wa kaza. Naira 1,000 ce, ina ma dai zan samu ta zaman 5,000 ko 10. To a cikin wannan ita kaɗai ce a aljihunka gaba da baya. To a nan ake son ka ɗan mintsina ka bayar. To sai kuma magana ta biyu ta wannan hadisin, mu lura da kyau. Idan kana da abun da yawa, to shine za a shiga magana ta biyu. Yawwa, wala tumhil, kai da kake da abu mamako da yawa, ka tara, ka kasa, ka tsare. Wala tumhil, kada ka ci gaba da yin wannan kasa kasa a tsare. Hatta idza balagatal hulquma, har ranka ya zo ga makogaro, rashin lafiya ta zo ta mutuwa. Ƙulta, a lokacin kaga tabbatar da cewa lahira za ka tafi, sai ka ce li fulanin kaza, kai da Allah wani a bashi kaza, wa li fulanin kaza, wani ma a bashi kaza, wa qad kana li fulan, wani dama na ce na bashi kaza. To ka gaya masa? Ai ba ka gaya masa ba sai yanzu. To annabi ya ce kada kai wannan, domin shi irin wannan shari'a ta tantauna shi da yawa, ta yi ɓari da irin shi. Ala sabili misal, mutum ne yake aure da mace, Malam Kadir, zan shiga gonar ta faƙihai. Shikenan sai ya ga cewa ya kusa mutuwa, yana cikin rashin lafiyar mutuwa, saboda ya mata fancakale sai ce ya sake ta, ya mata mugunta. To kuma sai mutu a wannan rashin lafiyar. Kawai tana gidan mijin sai ce, mai gida, da Allah zan je in karɓo gado na. Wajen wajen mijina mana da ya mutu. Ai dama mugunta ce yayi man, kada ya mutu ya a bani sumuni na. To gashi Allah ya kashe shi, bara in je in karɓi kayana. Kaga wannan shari'a ta tantauna wannan abin da yawa. Kaga wannan ɗan uwan tagwai ɗin wannan ne. So ake kana da ranka da lafiyarka, ka san zaƙin kuɗi, ka san daɗinsu, ka san ciwon talauci, ka san ciwon rashin abin duniya. Ɗan abin da kake da shi ka iba ka bayar. In akwai da yawa, ka duba ka ga waye yake buƙatar a bashi gida, ka ce wani a bashi gida, gidana na waje kaza na ba wani, wani ma a bashi gida, wani kamfani na a sa cikin kaza, wani a sama masa aiki, wani na bashi kaza, fuloti na waje kaza a ba wani. Wannan shine abin da ake so. ‘Yan uwa, a nan ya kamata a tsaya a yi wata nasiha. Na sha tuna mana wata magana da Sheikh Mutawalli Sha'arawi yake faɗa. Yana cewa duk inda Allah ya aje rukunin mutane, ya aje kala uku. Ya aje masu kuɗin da za su yayyafawa wutar talaucin wajen ruwan sanyi. Haka ne? Ya aje malaman da za su yayyafawa wutar jahilci ruwan sanyi. Ya aje masu mulkin da duk wanda ya shiga matsuwa aka zalunce za su iya dafa hannunsa har su taimaka masa. To yanzu abin da ya rage mana a yi hakan. Abin da ya rage mana a yi hakan. Malam Alƙadi, ko sai an ƙarin bayani ne? Ya fito fili. Eh? To da Allah a yi hakan. Kowa, kullu insanin faqihu nafsihi, kowa ya san kansa. Kai dai da kake a unguwarku, kai ka san mai kuɗi ne kai ko mara kuɗi ne, kuma ka fi kowa sanin mabukatan unguwarku, ka fi kowa sanin wani irin taimako za ka yi musu. Kuma kai in kana da ilimi a unguwarku, kai ka san irin taimakon da za ka yi wa jama'a. In kai mai daraja ne, ka san irin taimakon da za ka yi wa ɗan unguwarku. Nema musu makaranta ne, nema musu aiki ne, mene ne, sama musu, a jefa su can, a jefa su can, a raba su da zaman banza. Wallahi Malam Abdulkadir, da za mu yi wannan tsitsi din, wallahi da bai kai mu haka ba. Amma kullum abin tsukewa ake, tsukewa ake, tsukewa ake. Shi yasa ka ji yanzu abin kukan yayi yawa. Na'am.
Ina ganin kamar waccan matsalar ta rashin gutsurawa mai ɗan kaɗan idan mutum za ya miƙa wani. To shi ne aka tafi haka ko mutum ya tara da yawa baya iya gutsurowa ɗin.
Malam Abdulkadir, da ita, amma wannan ita tafi ciwo. Saboda shi wancan, ita waccan da kake faɗa, tana da tata matsala. Tana da tata matsala. Menene matsalar ta? Malam Abdulkadir, rana ita na faɗa, na ce akwai wani mutum a zamanin da ake da motar katako, Ostan da man diesel da dai sauransu. A nan masallacin sarki mota ta tura wani mai bara. In kaga kayan jikinsa ba za ka siye su ahu ba, amma sai ga fan 100 a ƙugunsa, amma yana bara. Fan 100 ta lokacin wacce ake cewa siraɗin yaro in bai gawo bai kowa baya. Shi nake gaya maka, ai musulunci yana sane da ya ce sa'ila wa in ja'a ala farsin, wanda ya zo ya tarba hannu ba shi ko a bambulasta ya zo. Masibar akan za ta koma.
Ko manzo Allah ya ce idan mutum yana roƙon mutane dan ya tara abun duniya yayi, amma ya sani ranar tashin kiyama ƙwarangwal zai tashi. Ina mutunci? To saboda haka wannan tana da matsala, amma musulunci bai rufe ta ba. Amma waccan ita tafi matsala, saboda bayanin nan da ne Malam Abdulkadir, idan kana tsutsan zaka ga haka kowace unguwa take. To da kowane wanda yake haka zai tashi yayi haka, ai da abin bai zama haka ba. Maganar ta fito? To Allah ya mana jagora. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا أبو عوانة عن فراس عن الشعبي عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها أن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم قلنا للنبي صلى الله عليه وسلم: أينا أسرع بك لحوقا؟ قال: أطولكن يدا. فأخذوا قصبة يدرعونها، فكانت سودة أطولهن، كانت سودة أطولهن يدا. فعلمنا بعد أن ما كانت طول يدها الصدقة، وكانت أسرعنا لحوقا به. حدثنا موسى، موسى زن تدمو ɗan إسماعيل. حدثنا أبو عوانة، أبو عوانة يا زن تدمو، عن فراس، يا كبو daga فراس، عن الشعبي، ya kabo daga Masruq, عن عائشة, kabo daga Aisha, Allah ya kara mata yadda, anna ba'd azwajin nabi sallallahu alaihi wa sallama, shashan matayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kullu sun ce da annabi: ayyuna asra'u bika alhuqa, wace ce za ta saurin riskuwa da kai annabi? Kala, sai ce: atwalu kunna yadan, wacce tafi dogon hannu. Fa akhadhu qasbatan yadra'unaha, sai zama kamar wani ƙwallo ne, a tura wannan, a tura wannan, a ce wance ce, a ce wance ce. Saboda me? Wasu sun ɗauka tsawo ne na jiki. Ka san ba za ta yi a ce mace ga ta doguwa ba kuma hannunta ɗan ƙagit. In dai doguwa ce, hannunta zai zama dogo. To haka aka yi ta turawa, shin wannan ne ko kuma kyauta ce? Fa aka zo yadda ra'unaha, wannan ya tura wannan, fa kanat Saudatu, Saudatu ta zamanto aqwaluhunna yadan, ita ce tafi tsawo. Saboda haka sai aka ce Saudatu ita ce za ta riga sauran matan annabi rasuwa, saboda ta fi su tsawo na jiki. Fa alimna ba'du, amma daga baya sai muka lura akwai kuskuren fahimta a cikin wannan fahimtar tamu. Annama kanat, waccan magana da annabi ya faɗa yana nufin tsula yadiha as-sadaqa, wacce tsawon hannun ana nufin wacce take ba da sadaka, ita ake nufi. Wa kanat asra'ana luhuqan bihi, ita ce za ta riga mu da riskuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kanat tuhibbu sadaqa, ita ma ta kasance tana son sadaka. To amma a nan abin da malamai suka faɗa, Zainab ita ce Rajan Sayyidatuna Zainab ita ce, ba Sayyidatuna Sauda ba. Eh, ita ce tafi kowacensu wato kyauta. Yawwa, dan ita ba ma sai lokacin abin girkinta ba, ba sai lokacin kwananta ba, tunda ta san annabi yana da baki, yana da jama'a, sai ta yi abinci ta kawo wa bakin annabi. To ran nan Sayyidatuna Aisha sai kishi ya dan motsa. Baiwa Allah da ta yi abincinta ta kawo, sai aka ce, sai yan fada Sayyidatuna Aisha suka ce, to ke ranke da yau fa an riga. Ta ce, mene ne? Ce, a ga wanci can ta kai wa annabi abinci, ta kai wa bakin annabi abinci. Tunda gidan annabi bai gajiya da baki, ko me ka kawo dama abin nan ahlus suffa suna nan a ƙofar gidan annabi. Da ta taho ta tunkaro gurin kawai, ba wanda zai iya sai ya tare ta. Ta zo ta ɗauki abincin ta ɓara abin nan ƙwaryar, abincin ya zube ta yadda akwai ta yadda a ƙwaryar a nan ta juya. Kowa da ya san ɓata mata akai. Annabi ce da ita komai ba, sai ce yau fa babar taku ta yi fushi, Sai yake ɗaukar ƙwarya ɗaya, sai yake ɗibar abinci yake zubawa a wannan ɗayan, sai ce ku ci, babu ku yau ta yi fushi. Shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ita da Aisha ta gama abincinta ta kawo. To da ta kawo abincin aka ci abinci, sai ya ɗauki wannan ƙoran na ita sayyidatuna Aisha, sai kai wa ita sayyidatuna Zainab, ya ce ga ƙoranki da aka fasa. Ya ɗauko ya ce Aisha ga ƙwaryarki da kika fasa. Ya ai ƙwarya da ƙwarya. To ka gani. Eh, ban ji ba. Eh, gashi ai ya zo da ita nan. Zainab binti Jahshin ita ɗaya daga cikin matan manzon Allah. Ai kaga abin da ake kafin ne da magana take tafiya ko? Magana ce tsakanin Sauda da ita Zainab. Amma su malamai abin da suka tabbatar ba Sauda ba ce, Zainab binti Jahshin ce matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya fito? To. Babu sadaqati al'alaniya. Babu kana zai bayani akan sadaka ta bayyane. Alladhina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniya. Wanda suke ciyar da dukiyarsu. To kaga a nan sai ka ce to kaga fassarar Sheikh Mutawalli Sha'rawi wa mimma razaqnahum yunfiqun tana nan. To amma wannan tunda Allah ya fito karara ya ce dukiya, to wani mai dukiya baya ba zai shigo a nan ba. Yawwa, waɗanda suke ciyar da dukiyarsu da daddare da rana, a ɓoye da bayyane, har zuwa walahum yahzanun. To wannan zai bayani ne akan sadaka a bayyane da ɓoye. Wani ƙaunin ana cewa ta sauka ne akan Sayyidi Ali, yana da dirhami guda huɗu. Wani bawan Allah ya zo yana bara, sai ya ɗauki ɗaya bashi da rana, wani ya zo da dare ya bashi, wani kuma sai ya tuna wani yana cikin matsuwa sai ya je ya kai masa, wani kuma ya aiko masa sai ya kai masa. Ya zama to dirhamin nan huɗu dai gaba ɗaya suka tafi. To kaga waccan fikirar kaga ta fito cewa ba sai ka tara abu da yawa kana za ka rinka ba da sadaka ba. A'a, ɗan abin da kake da shi a ciki za ka ɗan ɓulguta ka ɗan samma wani. Yawwa, kada mutum ya zamanto kamar yadda nake cewa kullum, ya zama kamar ganyen rogo. Ka san shi ganyen rogo kullum haka yake, sai dai kawai wani abu ya sauka kansa, amma shi ba zai iya sa wani abu a cikin wani abu ba. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa alladhina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniya. Babu sadaqati sirri. To zai tafsili akan wannan babu kiran na sadaka ta ɓoye. Wa qala Abu Hurairah radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wa sallama wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma sana'at yaminuhu. Wa qawluhu wa in tubdu as-sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara'a fa huwa khairun lakum. Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda ya ce ya karɓo daga manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi, wa rajulun da mutumin da yake tasaddaqa yayi sadaka bi sadaqatin da sadaka fa akhfaha sai ya ɓoye ta hatta la ta'lama shimaluhu, hagun sama bata san damar ta bayar ba, ma sana ab yaminuhu. To wannan malamai sun yi bayani da dama akai. Wasu malamai suka ce abin da ke ma'anar wannan, mutumin da yake da sakatare ko mutumin da yake da yara waɗanda suke ake aikawa je ya kai wa kaza, je ya kai wa kaza, to ya ciyar su kansu yaran ba su san an ciyar da wannan ba. Maganar ta fito? An ciyar su kansu yaran ba su san da wannan ba. Maganar ta fito malam Abdulkadir? Ai ƙarin bayani. To bara in gaya muku kat Abin da Shehu Ibrahim ya faɗa, fahimtarsa, ya ce abin da ke ma'anar wannan magana shine mutum ne ka zo kake son za ka sai kayansa, kayan nan mutumin nan rarrauna ne, kana ganin kamarsa ka san muhtaji ne, mabukaci ne, yana sai da abinsa. To sai ya ce, ka ce kai da Allah malam nawa ne wannan abin? Ce Alhaji ai, to kana kallon da ya ce Alhaji ai, to ka san za a yi ma kere, abin bai wuci 1000 ba, sai ce to Alhaji a ba da 2500. Ka san ko kuɗinsa 1000 ne. To kai in kana son kai irin wannan sadakar, kada ka latsa shi. To wannan haka za a biya ai, Alhaji ai haka za a biya ai. To ɗauko ka bashi abin da ya rage, ka ba da sadaka. Magana ta fito? Saboda mabukaci ne, kuma shi ya ga alamar yalwa a tare da kai, ya sa rai. In kai haka ka hana shi ya je ya tarba hannu, ka taimaka masa wajen me zuwa tarba hannu wajen maula. Shi Ibrahim ya ce to wannan shine ma'anar wannan hadisa. Yawwa. To sai wanne? To sai kuma in tubdu sadaqati, idan kuka bayyana sadaka, fa ni'ma hi, ma dalla ita. To a nan ana magana akan abu biyu ne, mu lura da kyau. Wannan in tubdu sadaqati aka ce ana magana ne nan akan abin da yake na zakka, na farilla, na lalle ilalla. Ba a so ka ba da zakka a ɓoye, a'a. Ko da mutum kai da shi za ka bashi, sai ka ce wane da Allah wannan wallahi lokaci ne ya kai na fitar da zakka, to shine na fitar, na ce to za a aje maka wannan. Yawwa, to fa ni'ma hi. Yawwa, saboda ni, saboda shi kansa ya shaida cewa ka ansa kiran Allah. Wa in tukhfuwa, idan kuka ɓoye ta, ita zakkar, wa tutu hal fuqara, kuka ba mabukata ita, fa huwa khairul lakum, hakan yafi. To malamai suka ce to wannan banda zakka. Suka ce sadaka ta tatawu'i ita ce in aka yi ta a ɓoye ta fi lada, amma idan zakka ce a yi ta a bayyane. Yawwa, kai da Allah zo kai wa suwa da zakkan nan. To shi kuma in yanzu ce Alhaji ya ce ga zakka a kawo muku. Yawwa, saboda me? Saboda me? A ansa kiran Allah, a san ana aikata aikin Allah. Yawwa. To wannan shine abin da dai malamai suka tsaya a kai. Wasu malamai suka ce ita ma zakkar a iya ba da ita a koyi, amma dai wa'ancan maganar su ita tafi ƙarfi cewa zakka a ba da ita a bayyane, kai amma bayyana, amma sadaka ta taɗawu'i a ba da ita a ɓoye. To sai dai kuma a nan akwai wani abin da yake ana yin sa yana da kyau ƙwarai da gaske. Idan mutum yana da ‘yan uwa masu mabukata, to idan zai ba da sadaka a ce ya sa da su, to wannan yana da kima. Su manzo Allah cewa ma wannan abun riba biyu ne, ga ka sada zumunta, ga kuma ka ba da farilla. Eh, yawwa. Babun idza tasaddaqa ala ghaniyin wa huwa la ya'lamu. Wannan babin zai bayani akan idan ya ba mawadaci sadaka amma bai san mawadaci ba ne. To wannan babin ba za a iya fahimtarsa ba sai an yi wani bayani. Shi mutumin da Allah ya baiwa dukiya, Allah ya ba shi aiki wajen ciyarwa. Allah a wajen halitta ya halitti mutane kala biyu. Akwai wanda ake cewa da shi alƙani'u, akwai kuma almu'tar. Alƙani'u shine wanda Shi in wato yunwa za ta yi masa sussukar masussuka, ba zai iya zuwa ya tarba hannunsa ba. To shi ne ƙani'u. Kuma in yana da abinsa ɗan kaɗan, to shi fa haƙuri, maganar ma ya tashi ya wani shige shige bar taso ba. To akwai kuma na biyu, al-mu'tar, wanda yake da ya ji aljihunsa ya yi raba zai raba zai, kawai sai ya soma calculation: zan je wajen wane, zan je wajen wane, yanzu haka lokaci kaza ake samun wane, zan ya je nan, ya je nan. To duk da waɗannan da waɗannan ka yi tunanin su kuma ka ba su, da ƙani'u da mu'tar duk ka ba su. To yanzu abin da yake faruwa, matsalar da masu kuɗi suke shiga a yau ita ce su ba su san wannan ɗayan ba, alƙani'u ba su san shi ba. Akwai wani mai mulki, ba zan faɗi sunansa ba, yake ɗan ƙarfafa mu, yake cewa ku yan Tijjaniya, ku gwamnati ba za ta iya yi da ku ba, saboda kullum zaune kuke, mu ko masu mulki na tsaye muke gani. Saboda mu tarbiyyar da malamanmu suka yi mana, kullum ana gida, malam kullum yana gida. To saboda haka ya ce ku zaune kuke, mu ko na tsaye muke gani, mu masu mulki. To shi mai dukiya abin da ke gabansa a yau al-mu'tar, wanda ya zo, wanda ya gabatar da buƙata, wanda yake naci, wanda yake, wanda yake, wanda yake, su kawai ake gani, amma wancan ɗayan ba a ganinsa. To saboda haka masu kuɗi akwai buƙatar su yi tunanin ire-iren waɗannan alƙani'u, suna nan mabukata waɗanda ba za su iya ba. La yasaluna nasa ilhafa ko yahsibuhum al-jahilu aghniya min at-ta'affuf wa la yasaluna nasa. To saboda haka kaga wa'an su ne alqani'u. Yawa, to lalle ne a yi tunani akan irinsu. Kuma Allah ya jaddada wa Shehu Malam Ashir Rahama, wata rana yake cewa jama'a ku rinka taimaka wa jama'a, kada ku ga rigan mutane ku ɗauka cewa kuɗi ne. Allah ya tafiyar da tsumma. Wallahi aka yi faɗa. Yanzu maganar da ya faɗe ta ta kai shekara aƙalla 38 ko 40. Ya ce Allah ya tafiyar da tsumma. Eh, Allah ya jaddada masa rahama. Wa Allah. Wallahi tallahi. Ta ai su saboda bayan Allah alaiciya ne. Na taɓa kawo kisar wani mutum, wani wali da almajirinsa. Shi malamin ya sa wasu irin kaya masu kyau, masu tsada. Sai almajirin nasa ya ce, ka a karmakalla, waɗannan kayan a iya shiga fadar Allah da su kuwa? Ya ce, awa da me zai hana? Ya ta gani ne kyan nasu ya yi yawa. Ya ce, a to wane can kai? Ya ce, to ni abin da na gano, kai kayan da kake sawa kana nuna wa halittar Allah buƙatar ka a wajensu, ni kuma ina nuna wa halittar Allah wadata ta ga barinsu da buƙata ta wajen Allah. Eh eh Idza ta wannan babin to zai bayani akan idza ta saddaka, idan yayi sadaka ala ganiyin, akan mai abun, mai abu, ma'ana wanda yake da kuɗi. A nan mutumin da baya zuwa makaranta, in aka ce da shi malami, anya ko ba gatse aka yi masa ba? Gatse aka yi masa. To wanda baya kasuwanci, in aka ce yana da kuɗi, to in ba da waɗannan bayanan ba za ka fahimci wannan baban ba. Yawwa. حدثنا أبو اليمان أخبرنا شعيب حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قال رجل: لأتصدقن بصدقة، فخرج بصدقته فوضعها في يد سارق، فأصبحوا يتحدثون: تصدق على سارق أو تصدق على سارق كما تريد.
فقال: اللهم لك الحمد لأتصدقن بصدقة. فخرج بصدقته فوضعها في يد زانية، فأصبحوا يتحدثون: تصدق على زانية أو تصدق على زانية. فقال: اللهم لك الحمد على زانية لأتصدقن بصدقة. فخرج بصدقته فوضعها في يد غني، فأصبحوا يتحدثون: تصدق على غني أو تصدق على غني. فقال: اللهم لك الحمد على سارق وعلى زانية وعلى غني. فأتي فقيل له: أما صدقتك على سارق فلعله أن يستعف عن سرقته، وأما الزانية فلعل أن تستعف عن زناها، وأما الغني فلعله يعتبر فينفق مما أعطاه الله. حدثنا أبو اليمان، أبو اليمان يا زن تدمو، أخبرنا شعيب، شعيب يا زن تدمو، حدثنا أبو الزناد، أبو الزناد يا زن تدمو، عن الأعرج يا كبو daga malam أعرج، عن أبي هريرة يا كبو daga أبو هريرة، Allah ya kara masa yadda, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ya ce manzo Allah sai da musu tabbata gare shi, قال ya ce, قال رجل, wani mutum ya ce mai kuɗi, wani mutum mai kuɗi ya ce, لأتصدقن بصدقة, wallahi zan ba da sadaka, zan ba da sadaka. Fa kharaja bi sadaqati, sai fito da sadakar da ya ce zai bayar, fa wada'aha fi yadi sariqin, sai ya baiwa wani barawo. To, fa asbahu yatahaddasu, sai mutane suka shiga suna surutu, ana ta kace nace, tusuddiqa ala sariqin, kai jama'a, an baiwa kungurgumin barawo sadaka, an ba barawo sadaka, ko kuma wane kaga ya ɗau sadaka ya ba barawo, shine tasaddaqa. Da ya ji labari, fa qala, sai ya ce: Allahumma lakal hamdu, Allah na gode tunda dai na fitar da sadakar, la atasaddaqanna, wallahi zan sake ba da sadaka. Fa kharaja bi sadaqati, sai fito da sadakar da ya sake niyya, fa wada'aha fi yadi zaniyatin, da ya tashi bayarwa sai baiwa wata karuwa. Fa asbahu yatahaddathu, sai mutane suka zamanto suna ta surutu, tusuddiqa layla ala, kai yau da daddare an ba wata karuwa sadaka, ko tasaddaqa ala zaniyatin, ko kuma ya ba karuwa sadaka. Fa qala, sai ce: Allahumma lakal hamdu, Allah na gode maka tunda dai na fitar na bayar, la atasaddaqanna, Allah zan sake ba da wata sadaka. Fa kharaja bi sadaqati, sai fito da sadakan nan da ya niyya, fa wada'aha fi yadi ghaniyya, sai baiwa wani katan mai kuɗi ita. Fa asbahu yatahaddathu, sai su manto suna hira, tasaddaqa ala gani, kai jama'a kun ji wani wai duk ya rasa inda zai ba da sadaka, wai wani ya ba sadaka, wani mai kuɗi shi ya kai wa sadaka. Fa qala, sai ya ce: Allahumma lakal hamdu, Allah na gode maka. To a nan akwai buƙatar mu tara hankali domin mu fahimci hadisin. Bawan Allah nan waɗannan ababe da yayi bai yi da gangan ba, da niyya kyakkyawa yayi. Yawwa. To saboda haka sai aka ce da shi wannan imma Allah ne ya masa ilhama, imma turo masa wani aka ya gaya masa. Ga sunan dai hanyoyi da Allah yake iya sanar da mutum abubuwa. Aka sanar da shi, amma sadaqatuka ala sariqin, wannan sadaka da ka bai wa ɓarawan nan, fala Allahu, kakka damu, za ta yi an yasta'ifa, ya kame. Ya ce kai jama'a, yanzu Allah gashi ka rufa man asiri, ba a san ni ƙungurmin ɓarawo ba ne, mutumin nan har ya zo ya ban sadaka ya tausaya man. Allah to daga yau na daina sadaka, na daina sata. Ai kaga abu yayi. Yau aka ce ta yi ya sa'ifa, ya kame, ya kame ga barin me, ga barin satar. Saboda kakka damu, abin nan da kai yayi kyau. Wa amma zane ta, amma ita wannan karuwa da ka baiwa kuɗi da daddare, ka je kawai ka bata ka wuce. Fal Allah an tasta'ifa, ta yi ta ce kai jama'a, yanzu Allah ka yi man sutura, yanzu bawan Allah nan da ya sani karuwa ce, anya zai ban kuɗin nan? Allah tun da kai man sutura har aka dinga tausaya man, ina cikin waɗanda za a baiwa dan kai, to Allah na tuba na daina. Ta yi Allah yi wannan.
Wa ammal gani, amma shi wannan mawadacin da ka bashi, fala Allah ya atabiru, ta yi yayi izna ya hankali, fa yunfiqu mimma a'tahu Allah, shi ma ya ciyar daga abin da Allah ya bashi. A'a, abin nan haka ne, yanzu wani yanzu abin nan mai wahala wanda na kasa yi shine ya turo man, yana zaton ina cikin mabukata ne. A to ya kamata in fito, ya kamata fa in nuna wa Allah godiya ta, shi ma ya zo badawa. To amma a nan wata matsala ta hudo mana, kuma kullum yan uwa ai haƙuri. Ni ina ganin idan mutum yana cikin matsala ya rasa wanda zai gaya masa, to ba ran da zai fita a ciki. Abin da yake faruwa a yau, wasu masu kuɗi exchange ake na zakka, ka turo wa iyalena in turo wa iyalanka. Maganar ta fito Malam Alkadir, ku ne faƙihai. Wannan la'allallah shi yasa zakkar ba ta tasiri, exchange ake yi. Ni a matsayina na multimiloniya ko mai kuɗi, sai in duba matanka nawa ne, na kusa da kai nawa ne, sai in tura in ce wane kaza, wane kaza, wane kaza, wane kaza, wane kaza, wane kaza. Kai kuma in ka tashi the same irin wannan list ɗin zaka sai ka turo man. Wannan matsala ce, matsala ce. Domin ita zakka abin da yasa aka sha, ba wai ba ta yi ba ne, ba wai ba ta yi ba ne, amma dai akwai wani nau'i na shigar da buƙatar rai a ciki. Domin in ba dan wannan yana kusa da wanan ba, ba za a bashi ba. Yawwa, ita kuma zakka kamar yadda na faɗa tun farkon bayanin nan, cewa Allah ne yake son ya koya maka baiwa wani, Allah ne yake son ya koya maka taimakawa wani, ba dangin iya babu na baba, sai dan zatin Allah kawai. Saboda haka mabukatan nan da Allah ya faɗa guda takwas, innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakina wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi ga sunan dai Allah ya faɗi su takwas ne, to alalabe su a ba su zakka. Kada ya zamanto a shigar da irin wannan dabarar, akwai matsala. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Yawwa, a fitar da ita a ba waɗanda suke ba su da yadda za su yi, mutanen da suke cikin wahala, ko ba za su iya zowa wajenka ba, ba za su iya saduwa da kai ba, kuma suna da buƙata. A bi su a lunguna, a bi su a gurare, a je a babba su. Yanzu kaga zamanin da Malam Alƙadir, akwai wani abin da ake, duk da yake yanzu ba zai yiwu ba, sai an karanci mutum salamainin dare yayi, sai a shirya wasu kuɗi muhimmai, sai a je a ƙwanƙwasa ƙofarsa. An amince da duniya tana zaune lafiya, kana buɗe sai a turo maka, sai a tafi. Eh? Ba a san wanda ya kawo ba. Ka gani ko? Shi yasa malamai suke cewa wancan fasar wancan hadisin kamar wannan ma yana ciki, la ta'lamu shimaluhu. To a da ana haka, amma yanzu ba za ta yiwu ba, domin yanzu gaskiya ba wanda za a kwankwasa masa ƙofa ya buɗe, ai da tsoro. To amma a iya bincikar mutane a unguwanni waɗanda suke cikin wahala, waɗanda suke cikin halin ƙaƙa suka yi, kuma ba wai sai an san wani ba ne ya bayar, a samu amintacce ya je kawai ya kai, ce ga Alhaji wani ya ce a kawo ma sadaka ko taimako ne daga Alhaji wani. Wannan yana da kyau, da Allah zai sa duk masu halinmu a unguwanni a yi haka, wallahi wannan tsitsitsi ɗin wallahi ba zai yawa ba, amma ya yi yawa yanzu. Allah ya laɗafa mana. To babun idza tasaddaqa ala ibnihi wa huwa la yash'uru. To kaga maganar ta zo Malam Abdulkadir, idan mutum ya ba da sadaka ga wani ɗansa ko zakka ga wani ɗansa ko wani na kusa da shi, la yash'uru, amma bai san shi ba. Kaga ya sha bamban da abin da muke yanzu. Yawwa, dan mu yanzu abin da gangan ake yi, iman ne in maka. Yawwa, iman in maka.
حدثنا محمد بن يوسف حدثنا إسرائيل حدثنا أبو الجويرية أن معن بن يزيد رضي الله عنه حدثه قال حدثه قال: بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا وأبي وجدي، وخطب علي فأنكحني وخاصمت إليه، وكان أبي يزيد أخرج دنانير يتصدق بها فوضعها عند رجل في المسجد، فجئت فأخذتها فأتيته بها، فقال: والله ما إياك أردت. فخاصمته إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: لك ما نويت يا يزيد ولك ما أخذت يا معن. حدثنا محمد بن يوسف، محمد بن يوسف يا زن تدمو. حدثنا إسرائيل، إسرائيل يا زن تدمو. حدثنا أبو الجويرية، أبو الجويرية يا زن تدمو. أن معن بن يزيد، معن أن يزيد الله قال masa yadda حدثه ya zantar da shi. Kala ya ce baya aka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na yi cappa ko na musulunta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ana wa abi wajaddi, ni da babana da kakana mun karɓi musulunci wajen manzon Allah. Wa khataba alayya, yayi man bayani ko kuma yayi huɗuba a kaina, fa an kahani, ya ɗaura min aure, wato ya ɗaura, yayi huɗuba ya ɗaura min aure. Wa khasamtu ilaihi, wata rana sai na kai ƙara wajen manzon Allah. Wa kana abi Yazidu, babana Yazidu, a kharaja da nari da ya fitar da wasu kuɗi ya ɗaure a jaka, ya tasaddaqu biha, zai ba da ita sadaka, sai ya tafi da ita, fa wada'aha inda rajulin fil masjid, sai ya ajiye wani mutum a masallaci. La'alla shi mutumin gurin zamansa ne, kuma zamanin da ana da amana, ko kuma la'alla laha ya aje masa ne, shi kuma ya shigalta da ibadarsa, shi kuma ma'ana da ya zo ya ga jakar babansa ce, kawai sai ya ɗauka. Da ya zo da ita, da yake mutanen da gaskiya gare su ba su da wayo, kawai sai uban ya ga jakar a hannun sai ce, kai, ni ne wannan? Ce, a wallahi jakarka ce na gani da kuɗi a masallaci, tana gaban wani mutum, shine sai na ɗauko. Ya ce, to wallahi ba kai ne niyya ba, ba kai ne ba sada, ba kai ne niyya ba sadakan nan ba, gara ka mai da ita, ba kai ne niyya ba. Ya ce, a baba, tun da dai gaskiya sarka ce, ni fa wallahi tallahi ni ma ina da buƙata, wallahi ba za ta yi. Ya ce, to ni dai ban yi niyya ba, ban yi niyya ba. Sai aka tafi wajen manzon Allah. Manzon Allah, gaskiya na kawo ƙarar baba. Ya ce, me ya faru? Ya ce, baba ne ya sa kuɗi a jaka, ya ɗauka ya je ya kai masallaci sadaka, ya aje gaban wani mutum. Ni kuma na zo na ga mutumin nan bai da buƙata, sai na ɗauka. To kuma sai ne babana ya ce, wai ba ni yayi niyya ba, wai ba ni yayi niyya ba. Manzo Allah ya ce, a'a, duk ai ba abin rigima ba ne. Kai ma'ana abin da kai niyya na ba da sadaka ya tabbata. Kai kuma Yazidu, tunda abin buƙata ne, ka samu abin buƙata, kai ma je ka ci halak malak. To kaga a nan ita zakka shari'a ta tsara suwa za a ba, suwaye ba za a ba ba. Duk wanda ciyar da shi ya wajaba a kanka, ba za ka ba shi zakka ba. Amma wanda ciyar da shi bai wajaba ba, za ka iya ba shi zakka. Shi kenan. Eh, duk wanda ciyar da shi bai wajaba ba, to za ka iya ba shi zakka. Eh, to wannan nake zaton su wasu masu tajirai kila wannan fatawar ake ba su, wannan fatawar ake ba su. Eh, tunda dai matar wani ni ba ciyar da ita bai waje ba a kaina ba, ƴaƴan wani ciyar da su bai waje ba a kaina ba, to saboda haka bara in ba su. To shi kuma ai biki ne, in ya tafi shi ma sai yi maka. To nan ne matsalar take ai. Kuma shi abin da Allah ke so dama Allah yana sane, ya ce bara in gani kai mai kuɗi, ya ce tsarki ya tabbata gare ku, ce suwa ne a ba su cikin zakka, a ba su kaza, suwa ne a ba su kaza, suwa ne a ba su kaza, suwa ne a ba su kaza, ba dangin iya ba na baba. To wanda ya daure zai yi zakka, sai ce wallahi Allah ba dan kai ba zan bayar ba. Me suka yi man ha kai ba dangin iya ba na baba, in ɗauki kuɗi na in ba su. To kaga ashe Allah yana son ya koya mutum ne Kyauta a baiwa wanda ba ma ba ku da alaka, ba abin da ya maka, baka san shi ba, amma mabukaci ne. Muddin yana ƙarƙashin tutar musulunci, kai kuma kana ƙarƙashin tutar musulunci, to ba zai tozarta ba. Amma aka ce sai wanda aka sani, ko sai wanda ake da alaƙa da shi, ko sai mai zowa gaisuwa, to wannan ladar za ta kucce. Allah ya mana jagora. Na'am. To wannan ya fito mana alƙadar. Aha. Wani hadisi ne nan? Babu sadaqati bil yamin. Babu kenan na ba da sadaka da dama. حدثنا مسدد حدثنا يحيى عن عبيد الله قال حدثني خبيب ابن عبد الرحمن عن حفص بن عاصم عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سبعة يظلهم الله تعالى في ظله يوم لا ظل إلا ظله: إمام عادل، وشاب نشأ في عبادة الله، ورجل قلبه معلق في المساجد، ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال: إني أخاف الله، ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. حدثنا مسدد، مسدد يا زن تدمو، حدثنا يحيى، يحيى زن تدمو، عن عبيد الله، يا كبو daga عبيد الله، قال ya ce حدثني خبيب، خبيب ya zantar da ni dan Abdurrahman, ya kabo daga Hafsu dan Asim, shi kuma ya kabo daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce: sab'atun, mutane, group din mutane bakwai, group din mutane bakwai, kowane group yuzilluhumullahu fi zilli, Allah zai shigar da su cikin inuwarsa, yawma la zilla illa zilluhu, ranar da ba wata inuwa sai inuwarsa, inuwar al'arshi ce kawai. Sai kuma wanda ya ba da sadaka a duniya, domin akwai hadisin da manzo Allah ya ce kowa a lahira in ka gan shi da inuwa, to sadaka sace za ta zama inuwa a wajensa, sai ta zama kamar lema. Eh, to wannan kafin a je can ne, kafin a je inuwar al'arshin ne za ta zamanto mutum babu rana, an kusanto da rana babu sama, to sai ta zamanto mutum kamar lema, ga kowa rana amma shi yana cikin inuwa. To wannan group ɗin Allah zai shigar da su inuwa ranar da ba wata inuwa sai inuwarsa. Imamun adilun, shugaba mai adalci, shugabanci da dukkan abin da ma'anarsa ta nuna. Misali, kama tun daga gidanka, matanka, ‘ya'yanka, tafi har zuwa unguwarka, ƙaramar hukumarka, jiharka, ƙasarka, duk wani gurin da kake shugabanci a samu na adalci. Shi kuma abin da ake cewa adalci shine kada soyayya ko ƙiyayya ta sa a yi hukunci ƙarƙashinta. Kada a yanke hukunci don soyayya, kada a yanke hukunci don ƙiyayya. Shi yasa shari'a ta ce idan alƙali yana fushi kada ya yanke hukunci, ya shiga can ba ya zamansa. Za ka ce ranka yaɗe, masu ƙara zuwa ce kai ba zan shara ba, kai ba zai a ɗaga duk shari'a ma a ɗaga ta, ba zan yi ba sai gobe. Ya halatta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala yajrimannakum shana'ana qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Dan ba kwa shiri da mutum kada ya sa ba za ku yi masa adalci ba. Saboda haka adalci shine a yi hukunci ba dan soyayya ba dan kiyayya ba. Yawwa, idan dan soyayya ne to abin da mutum yake so za a yi masa, idan dan kiyayya ne abin da zai bata masa za a yi, to nan babu adalci. To wannan shine na ɗaya. Imamun adilin, shugaba adili, wa shabun na sha'afi ibadatillah, da saurayin da ya tasa akan bin Allah, tun yana saurayi yake bin Allah har ya tsufa ko har ya mutu. Wa rajulun, da mutumin da yake kalbuhu, zuciyarsa, mu'allaqun fil masajid, tana rataye da masallatai. Ina ne zai samu, ina ne ba a yi sallah bai je ya samu sallah, zuciyarsa tana rataye da masallatai. Wa rajulani, da mutanen da su biyu, tahaba fillahi, a nan zaman duniya sun yi soyayya dan Allah tsantsagwaro, Ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, aikin Allah ne zai hada su. In an gama aikin Allah, gama aikin Allah ne zai sa kowa ya tafi harkarsa. Wannan shine tahaba fillahi ijtama alaihi wa iftaraqa alaihi. Wa rajulun da anhu imra'atan, da mutumin da yake mace ta kira shi, zatu mansibin, wacce take da matsayi, wa jamalin, da kyau, faqal, sai ce inni akhafu Allah, ina jin tsoron Allah. Wani mutum yana son yayi fasikanci da wata mace, ya je da ita, a rufe wannan ɗaki, a rufe da wannan ɗaki, a hau sama, a rufe nan, a rufe nan. Ya ce to kin ga yanzu ba wani mai ganin mu. Ya ce a akwai wagegiyar ƙofa, ina take, ina ƙofa take, ba ke ganin duk tagogi duk suna rufe? Ta ce tsakanina da tsakaninmu da Allah, ka rufe wannan ƙofar ya zama baya ganin mu, to shine ka rufe ko ina. To kuma sai Allah ya kawo masa shari'a, fasadin bai auku ba. A warajin da mutumin da yake su sadaka, ya sadaka, fa akhfaha, ya ɓoye ta, hatta la ta'lama shimalu, har hagunsa bata san ma tunfiqu yaminuhu, abin da damar take ciyarwa ba. Wannan hadisin fassarar ta zo ɗazun, shine mutum ya ba da abu, sakataren sama bai san ya bayar ba, ko wani yaron sama bai san yayi ba, ko kuma kamar fassarar da Shehu Ibrahim yayi cewa mutum ne yana sai da gauta ko yalo ko karas ko goro, ya sa ma kuɗi sun fi abin da ake sai da abin, kaga dai mutumin nan muhtaji ne, mabukaci ne, sai ka ɗauki abin ka bashi, to wannan abin da ka bashi ma sadaka ne. Haka Shehu Ibrahim ya fassara wannan hadisin. To me ya rage yanzu? Lokaci yayi? Eh? Akwai lokaci. To حدثنا علي بن الجعد أخبرنا شعبة قال أخبرني معبد بن خالد قال سمعت حارثة بن وهب الخزاعي رضي الله عنه يقول: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: تصدقوا فسيأتي عليكم زمان يمشي الرجل بصدقته فيقول الرجل: لو جئت بها بالأمس لقبلتها منك، أما اليوم فلا حاجة لي فيها. حدثنا علي بن جعد، علي بن جعد يا زنتدو، أخبرنا شعبة، شعبة يا بام لاباري، قال أخبرني معبد، معبد يا بام لاباري دان خالد، قال يتي سمعت حارثة بن وهب، ناجي حارث بن وهب الخزاعي الله قال masa yadda yana cewa naji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: tasaddaqu, masu halin ba da sadaka ku ba da sadaka. A ba za su gama tukunan. Masu halin ba da sadaka ku ba da sadaka. Fasa ya'ti alaikum zamanin, zamani zai zo maku, yamshin rajul bi sadaqati, mutum zai ɗauki sadaka sai ya ta yawo, wani da Allah sadaka ce na kawo maka, ba zai karɓa ba. Ya zo wajen wani ya ce wani da Allah sadaka ce na kawo maka. Fa yaqulu rajul, sai mutum ya ce in an kawo masa, law ji'tani bi hal amsu, wallahi wani da dai jiya ka zo to kila ina da buƙata, laqabiltuha minka, da na karɓan maka ita. Fa amma yau, amma yau, fala hajata li fiha, wallahi ban da buƙata. To kamar yadda wannan hadisi na fassara shi daga can farko wani hadisi, manzo Allah abin da yake nufi da wannan cewa a halin babu ake son ka rinka ba da taimako. Kana son abin, kana son abin ya karu, kana tsoron abin ya ƙare, amma duk da haka ɗan ɗan ƙurtuna ka ba da sadaka, ita ce sadaka mai lada. Dan yalwa a wajen al'ummar annabi za ta zo, za ta zo al'ummar kuma yanzu ma Allah ya yi rawar gani kamar yadda na fara rana kyau. Allah ya ba mutane kuɗi, sai dai yadda ake rarraba kuɗin ne ba a tsara ba, bai tafi daidai ba. Eh, amma Allah ya bayar. To amma abin zai zo kamar yadda ya zo hadisin da ya gabata, faydan faidu zai zo, kuɗin ya fidun, kuɗin za su yi ambaliya. Ka san aka ce an yi ruwa mamako, ka san ƙasa za ta jike jike dagab. To amma idan kogi ya kawo ya malayo aka yi ambaliya, yaya ai ko ina zai shiga. To waɗannan kuɗin da annabi yake faɗa, to ambaliya za a yi ta kuɗi. To shine idan mutum ka kama sadaka sai ce wallahi da dai jiya ne. To wannan manzo Allah ya ce zai zo, al'ummarsa za ta riski wannan. Saboda haka tun ba ta riska ba, A yi ƙoƙari a rinka taimaka wa juna. Allah ya taimaka mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.